Cikin shirin namu na yanzu za ku ji cewa wani bajamushe da ya kai ziyara wata ƙasa yawon buɗe ido, ƙarshe dai wani maciji ya shiga wandonsa. Idan kun biyo mu kwajen da aka kare tsakanin wannan maciji da wannan bajamushe. Wannan dai na zuwa ne yayin da wani jami'in ɗan sanda ya sa kunamar bindiga ya harbe wani matashi. Muna nan kuma tafa da rahoton wani gari da aka gano da al'ummar garin suke sharara barci na tsawon mako guda.
Yanzu haka cikin wayannan kwanakin sun hana mu zaman lahiya, sun kashe na kashewa, sun ɗauki na ɗauka.
Yau ma GI na nan tafe da ci gaban labarin garin nan na sirrin ɓoye. Waɗannan da ma wasu rahotannin duka na nan tafe ta cikin wannan shiri na yau da gobe. Masu sauraro, sai ku biyo mu. Masu sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan shiri na yau da gobe. Shiri ne dai da ya saba kawo muku labarai masu ban al'ajabi gami da tajibi da ban haushi. Wasu lokutan ma mukan yi muku taliki kan abubuwan da suka shafi rayuwar al'umma kai tsaye. Yau ma Aliyu Adamu Gwaram ne ke farin cikin kasancewa da ku a cikin wannan shiri. Sai dai yau ma kafin mu shiga cikin shirin yau da goben gadan-gadan, muna sake tunawa al'umma cewa a rayuwa ka nemi kafi mutane abu biyu, wato kyakkyawar zuciya da kuma tsoron Allah. Mai sauraro, idan an fika kyau a jiki ko fuska, to kada ka bari a fika kyau a zuciya. Idan kuma an fika kuɗi, kada ka bari a fika ibada da tsoron Allah, domin kuwa darajar mutum ba ta cikin abin da yake da shi, tana cikin halayensa ne da kuma kusancinsa da Ubangijinsa. Mai sauraro, ka tuna cewa abin da mutane ke gani yana iya ɓacewa, amma kuma abin da Allah ke gani shine zai tsaya har abada. Shi yasa ma kada ka yadda tazarar lokaci ta sa ka jinkirta ayyukan alkhairi a rayuwarka, sannan kuma kada ka yadda kuncin lokacin ya sa ka takaita ayyukan alkhairi a rayuwarka. Ya kai dan uwa, ka daure kai amfani da lokacinka wajen aiwatar da ayyukan da za su taimaki lahirarka, sannan kuma kada ka kasance daga cikin masu shagaltuwa da ruɗin duniya. Da fatan Allah ya sa mu dace. Kuma a yau za mu faro shirin yau da goben wannan rana ne da yadda wasu 'yan siyasa wannan ƙasa suke kaurace waɗanda su ne silar zamowarsu a wannan matsayi da suke kai. Mai sauraro, kamar da yadda kowa ya sani, idan aka ce lokacin zaɓe ya karato, kun san yadda su 'yan siyasar mu suke shiga lungu da sako don neman ƙuri'un al'umma da nufin za su kare musu amanar rayukansu da dukiyansu da kuma mutuncinsu. Maganar lafiya da ilimi kuwa shi ma wannan haƙƙi ne da ya zama dole a kan shugaba al'umma ya ringa lura da shi, tunda dai nauyi ne ya ɗora wa kansa. 'Yan siyasar dai akwai guraren da suke ziyarta irin wannan lokaci da aka kaɗa gangan siyasa, wanda mafi yawa daga cikinsu ko nawa za ka ba su idan ba irin wannan buƙata ta tashi ta neman jama'a ba, ba za su iya shiga ba. To amma mai sauraro, duk ma ba wannan ba. Matuƙar dai aka ce shugaban da Allah ya bawa nasara idan har zai kula da bukatun al'ummar da suka zaɓe shi ba laifi ba ne. Abubuwan da al'ummar dai suka fi buƙata ba sa wuce ruwan sha, ilimi, lafiya, tsaro da dai sauransu. To sai dai kuma abin takaicin shine yadda su wakilan al'ummar sukan manta da irin wannan nauyi da yake kansu na hidimtawa jama'a. Sakamakon kuwa a cikin wakilan namu ne zaka ga jama'a ta ko'ina sun yi fitar farin dango, komai ruwa kuma komai zafi da sanyi sun zaɓi shugaba. Amma kuma abin da zai baka mamaki da takaici shine da zarar an rantsar da su, wasu daga cikin su shikenan ba zai sake waiwaitar mutane ba, ya cika rigarsa da iska har sai wani zaɓen ya gabato, wanda da yawa daga cikin mabiya suna ganin wannan halayya da wasu shugabannin suka ɗauka yana matuƙar ɓata musu rai. Abin nan da masu iya magana ke cewa sun tura mota amma kuma ta bule su da hayaƙi. Mu dai a wannan fili na yau da gobe ba ma goyon bayan cin zarafin duk wani shugaba da Allah ya bashi jagorancin al'umma. Idan aka ce an fara yaƙin neman ƙuri'a da ake cewa kamfen a harshen Ingilishi, domin kuwa shi shugabanci da ake gani sifa ce ta Ubangiji. Har ma ɓangare guda manzon mu ya hane mu da zagin shugaba ko aibata shi, domin kuwa masu sauraro ku sani ga wanda bai sani ba, tuni kuma ga wanda ya sani, shi jagora da ake gani duk lokacin da ya gyaru to al'umma ce ta gyaru kuma za ta ji daɗi a harkokinta na yau da kullum. Haka kuma yayin da aka ce shugaba ya ɓaci, to fa al'ummar da yake wakilta su ne abin ya fi shafa. Shi ya sa ma a koda yaushe addinin ya hore mu da mu ringa yi wa shugaba addu'a yanda Allah zai yi riko da hannunsa yi wa al'umma aiki. To Amma fa shugabanni, kar ku manta cewa har yanzu fa al'ummar da kuke jagoranta a dukkan matakai suna tare da ku, suna kuma buƙatar su ringa sanya ku a idanuwansu domin su yi farin ciki, su kuma tuna muku buƙatun da kuka ɗauka lokacin kuna yaƙin neman zaɓe a shekarun da suka gabata. Duk da dai mu ba malamai ba ne, amma mun ji malaman suna cewa duk wani shugaba a ranar lahira zai zo gaban Allah ne a ɗaɗɗaure, adalcinsa ne kawai zai kunce shi. A wani ɓangaren kuma, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a wani hadisi ya bayyana cewa akwai wata inuwa da Allah zai sanya wasu mutane guda bakwai. Na farkon su shine shugaba mai adalci. To kaga kenan a matsayinka na shugaba ruwanka ne ka ɗauka, ko dai damanka ko hagun. Gaba ce kuma da tuni 'yan siyasa a jam'iyyu daban-daban suka nuna sha'awarsu ta fitowa takara a kujeru daban-daban. Mu dai muna yi wa kowa fatan alkhairi. Allah kuma ya ba mu shugabanni na gari masu tausayin talakawa, ya sa kuma a yi wannan guguwar hidimar zaɓe lafiya a kuma yi zaɓen kalau. To wannan kenan. Daga wannan kuwa sai rahoto na musamman da wakilin Musa Bisu Alhamdulillah ya haɗa mana, musamman ma a wannan lokaci na zafi da ake ciki. Zafin da yawa yake hana da yawa daga cikin magidanta yin bacci mai daɗi, musamman ma waɗanda suke kwana a cikin ɗaki, yayin da waɗanda suke fitowa waje ko kuma baranda don shan iska, su kuma a lokuta da dama sukan tsinci talatarsa a Laraba, sakamakon a ƙoƙarin shan iskan ne su kuma masu dogon hannu suke faɗawa gidajen nasu su kuma ɗauke musu abubuwa na amfani. Ga dai Sabi Alhamdulillahi da wannan rahoto.
Lokacin zafi mai tsanani na faruwa ne daga watan Maris zuwa watan Mayu a arewacin ƙasar nan. Zalika ɗaya daga cikin lokutan da matsalar sata ke ƙara ƙamari a garuruwa da ƙauyuka na jihar Jigawa. Musabbabin ƙaruwar sata a irin wannan lokaci na zafi dai sun haɗa da buɗe gidaje da daddare lokacin da ake bacci mai nauyi da kuma rashin aikin yi. Haka kuma irin kayan da aka fi sacewa a wannan lokaci su ne kayan gida irin su fanka, janareto da wayoyi da talabijin da kuma dabbobi. Gidan Rediyo Freedom ta ji ta bakin wasu al'umma da aka yi wa sata a daidai wannan lokaci na zafi.
Umar Abdullahi daga nan garin Shuwarin. Da an haura gida na sau ɗaya, aka je aka kwashe mun wayoyi da sauransu. To bayan kwana 40 kuma duk sai suka ga cewar kenan tunda ba a ɗau mataki ba, bari su sake dawowa. Kawai suka sake dawowa suka ƙara ebe mana wayoyi da sauransu. Wayoyi guda huɗu, wancan ma wayoyi masu tsada guda biyu aka ɗauke, wannan ma guda huɗu.
Abun da ya faru da ni, ni ma kaga sun shiga gidan na karo kusan huɗu ma zan ce kenan. Sun ɗauki abubuwa wanda ba sai na ma fito na jero su ba.
To ko me hukumomin tsaro ke yi wajen daƙile wannan ta'addancin? Badaruddin Tijjani shine mai magana da yawun hukumar kare rayuka da dukiyoyin al'umma, wato ta Civil Defense a nan jihar Jigawa.
Muna da masu fita, wato 'yan sintiri kenan, a inda ake ajiye motoci saboda shige da fice na al'umma yayin da mutane suke bacci da daddare. Jami'anmu suna nan mun jibge su a ajiye. Sannan a cikin gari kuma da daddare jami'an namu suna kai sintiri wannan wurare, musamman akwai unguwanni da aka fi samun ƙorafe-ƙorafe ko kuma muke da rekod nasu wanda akwai damuwa a wannan unguwannin. To muna amfani da jami'an namu don ganin cewa ana gudanar da sintiri a cikin wannan unguwanni domin a zagaya don daƙile faruwar irin waɗannan mugayen abubuwa. Idan an samu afkuwar irin wannan hauri, a ringa sanar da jami'an tsaro, saboda su jami'an tsaro a duk lokacin da ka sanar da su a irin waɗannan abubuwa, za su shiga su duba su yi bincike domin tabbatar da cewa an kama wannan mai laifin don a kawo ƙarshen faruwar wannan miyagun laifuka.
Akwai buƙatar al'ummar unguwa su haɗa ƙarfi da ƙarfe wajen naɗa kwamitin tsaro na unguwa, sannan kuma a dinga rufe komai da daddare.
To daga wannan sai taron bikin ba da sarautar alkyabbar gudi da masarautar gudi a jihar Yobe ta yi, wadda ta naɗa Hajiya Talatu Idris, wadda ake kira da Mama Tala, wadda masarautar ta yi mata sarautar alkyabbar gudi ta farko, wadda ta bayyana cewa ta bata wannan sarauta ne duba da irin hidima da take yi wa ɓangaren ilimi da kuma Al'umma a jihar Jigawa da ma masarautar ta Gudi. Yayin wannan taro ne ma muka ji Malam Garba Makama yana cewa ita Hajiya Talatu inda ya magana ake a masarautar Dutse ko jihar Jigawa ta yi fice, kamar dai yadda za ku ji.
Saboda haka muna roƙon jama'a su dafa mata dukkan abin da ya taso na al'amarinta mu yi domin ci gabanmu da ci gabanta da ci gaban ƙaramar hukumar Gwaram da jihar Jigawa baki ɗaya.
Shi kuwa a jawabinsa yayin wannan bikin ba da wannan alkyabba, tsohon ɗan majalisar jiha mai wakiltar mazaɓar Gwaram, Honorable Isyaku Isa Maruta, ya bayyana Hajiya Talatu Idris a matsayin mace mai kamar maza wajen jajircewa da ƙoƙari wajen kawo ci gaba. A cikin jawabin nasa ya yi godiya ga wannan masarauta ta Gudi a madadin al'ummar ƙaramar hukumar Gwaram.
A madadin al'ummar Dutse Emirate da ƙaramar hukumar Gwaram, mai girma Galadiman Gudi, a isar da saƙonmu na farko na godiya ga mai martaba Alhaji Ismail Ahmad, Sarkin Gudi. Wannan amana mun karɓe ta domin an baiwa mai amana, kuma an baiwa wacce ta san amana, an baiwa kuma wacce za ta riƙe amanar in Allah ya yarda.
Tun da farko a jawabinsa, mai martaba Sarkin Gudi Alhaji Sama'ila Hamad, wanda ya samu wakilcin mai girma Galadiman na Gudi, ya fara ne da bayyana tarihin Kuli da ke masarautar Gudi a jihar Yobe, har ma kuma cikin jawabin nasa ya bayyana dalilin da ya sa suka yi wa ita Hajiya Talatu Idris wannan sarauta.
Shi ya sa mai martaba Sarkin Gudi ya dubi ƙwazon wannan 'ya tasa da irin gwagwarmaya da ta yi a waje, saboda haka ya umarci yau da a zo a bata karramawa na alkyabban Gudi a wannan masarauta ta ƙarƙashin a jagorancin Honorable His Royal Highness Alhaji Ismaila Ahmed Dala Ibn Madubu Kaji 2, sarki na 20 a ƙasan Gudi.
Sannan kuma ya buƙaci al'ummar ƙaramar hukumar Gwaram da su riƙe Hajiya Talatu hannu bibbiyu.
Duk wani suna da ka kira ta, in baka hada da alkyabban Gudi ba, ka kankantar da ita, kuma ba ita ka kankantar ba, ka kankantar da mai martaba Sarkin Gudi. Saboda haka daga yau ta zama alkyabban Gudi. Saboda haka an baku amana, a riƙe wannan amana. Kuma mai martaba sarki yana jan kunnanta da cewa duk abin da za ta yi ta sani ce yau ita sarauniya ce.
Bayan rufe bakinsa ne kuma wacce aka yi wannan bikin naɗin sarauta domin ta, Hajiya Talatu Idris, ta nuna godiyarta ga Allah Subhanahu wata'ala da ya bata wannan dama, har ma kuma ta gode wa wannan masarauta ta Gudi, ta kuma ci alwashin riƙe wannan sarauta da aka bata.
Bayan da bakin da zan iya godiya, don ban taɓa tunanin asali na akwai wani abu sarauta ba. Mahaifina bai taɓa cewa shi ya da wani abu jinin sarauta a jikin shi ba. Ya ɗauki kanshi malami. To Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ba mu ikon gudanar da abin da ake so za mu gudanar.
Idan shirin yau da goben kuma ya koma jihar Kano, a nan kuma shugaban karamar hukumar Kirne a jihar Kano ya rabawa mata kusan su 500 sabulu da omo domin a yi wanka kuma a yi wanki. Shugaban karamar hukumar Abdullahi Sa'idu ne ya bayyana haka a wani ɓangare na shirin tallafawa al'umma da nufin sauƙaƙa musu bukatun gida, in ji wakilinmu Zubairu Umar Madobi.
An gudanar da wannan shiri ne domin ƙarfafawa mata gwiwa da kuma rage musu nauyin rayuwa, musamman a ɓangaren kula da gida da tsafta. Shugaban ya bayyana cewa shirin na daga cikin ƙoƙarin da yake yi na tallafawa jama'a, musamman mata, domin inganta rayuwarsu da samar musu walwala a cikin al'umma. To ai dama an ce duk wanda ya da kyau zai ga da kyau.
Mai sauraro, bari mu dawo ɓangaren tsaro, mu kuma koma jihar Zamfara, inda al'ummomin ƙananan hukumomi sama da 15, musamman ma mata a jihar ta Zamfara, suka gudanar da zanga-zanga bayan da suka bayyana cewa har yanzu yankin nasu yana fama da matsalar rashin tsaro, wanda kuma tuni wasu daga cikin 'yan uwansu suna hannun masu garkuwa da mutane, kamar da yadda za ku ji ci gaban rahoton tare da wakilinmu Yusuf Ibrahim Jargaba.
Nan masu zanga-zangar ne kuma al'ummar garuruwan Lilo ne suka fara fitowa zanga-zangar. Daga baya wasu garuruwan suka bi sahu, mafi akasari mata da ƙananan yara niki-niki da kaya, inda suka tara hanyar Kwatarkwashi wadda ta haɗa jihohin Sokoto da Kebbi da kuma Katsina, abin da ya sa motoci suka yi dafifi ba wucewa. Ga abin da wasu masu zanga-zangar ke cewa.
Ni Fati nake. Dalilin a yi zanga-zanga, wahalar duniya ta ishe mu. Kullum a kasan muna, kullum a kasan muna, a ɗokan muna. Tun muna hankuri har an kai ma an ba mu Jami'an tsaro an te an waye gari ma sun te sun ɗauke ki abun su. Yanzu a ƙarshe ma cikin garin suna can sun liƙa ma garin wuta. Kuma duk abun da sun kai niyya yi sun yi, sun yi ta'asa su ma ba su gama ba, suna can suna yi. A taimaka a dibi halin da muke ciki. Ga mu cikin rana, kowa na cikin wahala tun daren jiya.
An kashe namiji ya bar ɗa tara, matar shi tana gudu, wallahi wallahi cikin daji ta haihu. Muna gudu ana harbin bindiga, wallahi ta duka ta haihi ya cikin daji, sai dai muka ɗauke ta muka kai ta wani gari aka wanke ta.
Mata su haihu cikin ƙorama, sannan mazan mu ba kwanciya hankali cikin ƙoramu, haka muke kwana. Mun ɗau shekaru muna zama cikin wannan bala'in. Yanzu haka cikin wayannan kwanakin sun hana mu zaman lahiya, sun kashe na kashewa, sun ɗauki na ɗauka.
Al'ummar garuruwan ƙananan hukumomi uku ne suka gudanar da zanga-zangar, kuma suna fatan mahukunta za su magance musu damuwarsu, saboda a cewar su idan ba su fito titi ba to ba za a san halin da suke ciki ba, musamman suna lungu wanda tamkar ihun ka banza ne, kamar yadda wannan hakimin yankin ke cewa.
Sunana Murtala Sabon Gari, hakimi a garin Lilo. A gaskiya ƙauyukan za ka ƙarfe 15 haɗin muke mazan mu da matanmu. To yanzu kasance abu ya na wayaya, kowa ya ga abun bai imai shi, amma malaman kawai ke domin mai taron shugabanni kuma Allah. Gaskiya ba mu agaji muka samu har iya yanzu. Kuma har yanzu mutane suna a hanya. Wasu na can sun kasa sun kai sun zanna.
Gwamnatin jihar ta Zamfara ta tabbatar da wannan zanga-zanga, amma dai ta ce tana shawo kan lamarin domin tabbatar da tsaro da kuma ganin al'umma sun koma garuruwansu, a cewar mai ba gwamnan jihar ta Zamfara shawara kan harkokin tsaro, Ahmad Danmanga.
Gwamnati ba ta da sanin abin da ya faru sai daga baya bayan fitowarsu. Gwamnatin jiha tana sane da cewa akwai jami'ai a Lilo wanda ta yi ƙoƙarin jami'an soja suka zauna wurin. Emergency aka tura jami'an tsaron moful na 'yan sanda na su gaggauta zuwa garuruwan nan su ga halin da ake ciki. Ba da sanya ba mutanen sun yi ƙoƙarin zuwa inda suka tarar da cewa ɓarayin har sun zo sun fara kone-kone, amma jin ga jami'an tsaro nan suka koma maɓoyarsu inda suke.
Wannan kamaran har-haren 'yan bindiga dai na zuwa ne lokacin da damuna ke karatowa a arewacin Najeriya. Shin ko mahukuntan za su samar ma al'umma tsaro su samu isasshiyar damar yin noma a wannan damuna?
To muna fatan ya Allah ƙara kawo mana tsaro a wannan ƙasa. To da yake muna batun tsaro ne, a nan kuma hankulan da yawan 'yan ƙasan nan ne ya tashi, musamman ma matasa, sakamakon ganin wani bidiyo da ya karaɗe shafukan sada zumunta, inda ya nuna yadda wani matashi ke famar roƙon jami'an 'yan sanda, amma kuma duk da wannan roƙo nashi, wani daga cikin waɗannan 'yan sanda ya sa kunamar bindiga ya harbe shi. Ga dai ci gaban rahoton tare da wakiliyarmu Asma'u Abdullahi Karkasara.
Bidiyon wanda sashen BBC Pidgin ya gani ya nuna yadda wanda ake zargi mai suna Mene Ogide yake zaune a ƙasa kusa da motar 'yan sanda, inda suka ɗaure hannayensa da ƙafafunsa. 'Yan sanda sun ce al'amarin ya faru ne a ranar Lahadi ta ƙarshen makon da ya gabata. A bidiyoyin, matashin wanda ke zaune a ƙasa yana roƙon 'yan sanda cewa shi ba shi da masaniya da abin da ake tuhumarsa da shi, inda ya ce zai nuna musu mutumin da ya aiko shi domin ya karɓi kayan. Rahotanni na cewa an dai aiko da wani ƙunshin saƙo ne wanda kuma ake kyautata zaton akwai bindiga a ciki. Wasu mutanen gari sun ce matashin da aka kashe ɗin ya karɓi ƙunshin kayan da aka aiko masa, amma sai dai direban da ya kawo kayan ya fahimci akwai bindiga a ciki, inda suka tsare shi nan take kuma suka je suka tsegunta wa 'yan sanda. Sai dai kuma da zuwan 'yan sanda, maimakon su kama shi su tafi da shi, sai kawai wani ɗan sanda ya buɗe masa wuta, inda nan take ya kwanta dama. Bayanai sun nuni da cewa kafin harbe wanda ake zargin, ya yi ta faman kururuwa yana cewa, "Ofisa, ku yi haƙuri, zan faɗa muku komai," inda yake cewa abokinsa ne ya yaudare shi yana safili. A yayin da yake ci gaba da roƙon su, su kuma sai suka ɗana masa kunamar bindiga, inda wani daga cikin 'yan sandan mai sanye da farin kaya ya harbi wanda ake zargi. Bayan da jami'an suka harbi matashin ne, sai suka ɗauki gawarsa suka jefa a cikin mota ƙirar Siyana zuwa ofishinsu. Tuni rundunar 'yan sandan ƙasar nan ta kama tare da tsare ɗan sandan da ya harbi wannan matashi a jihar Delta. A wata sanarwa da rundunar ta fitar, ta tabbatar da cewa jami'inta mai suna Nuhu Usman ya yi harbi, inda ya harbe.
Wani wanda ake zargin, wanda kuma hakan ya saɓawa da ƙa'idar aikin ɗan sanda. Mai magana da yawun rundunar 'yan sandan jihar, Okon Olaside, ya nanata cewa abin da ya faru ya saɓa da dokokin na 'yan sanda. Sanarwar ta ƙara da cewa an aike da jami'an 'yan sandan da suka yi aika-aikar zuwa hedikwatar 'yan sanda ta ƙasar nan da ke Abuja.
To Allah ya rufe asiri, bari shirin yau da goben kuma ya koma ƙasar Kazakhstan, inda wani ƙaramin gari mai suna Kalaci, wanda ya zama babban ƙalubale ga masana kimiyya da likitocin duniya a 'yan shekarun nan, sakamakon wata baƙuwar cutar bacci da ta addabi jama'ar garin, inda cutar baccin al'ummar garin sukan shafe kwanaki 6 zuwa 7 suna sharara baccin kirkashi. Wakilinmu Awwal Sabo Galadanci na tafa da ci gaban wannan labari.
Wannan sabuwar cuta mai kama da farfaɗiya ko suma ko kuma aikin aljanin nan da ake kira dannau tana faruwa ne a ƙasar Kazakhstan a wani ƙauye mai suna Kalaci. Ita dai wannan cutar barci tana ɓingira mutane ko dabbobin garin kamar makeran kaji a yayin da suke gudanar da al'amuran rayuwarsu, kuma duk sanda mutum ko dabbar ya fara wannan barci, mafi ƙaranci yana yin sati guda yana yin barci da saleba ko munshari ba tare da tsagaitawa don cin abinci ko shan ruwa ba. Babban abin da ya fi muni dangane da wannan lamari, a cewar masana, shine yadda dogon baccin yake goge masu hadda su manta komai da suka aiwatar a rayuwarsu kafin su fara baccin. Likitoci sun yi gwaje-gwaje fiye da kima akan waɗanda abin ya shafa, amma kowa lafiyarsa lau, babu ƙwayar cutar da suka gano a jininsu. A halin yanzu dai ƙwararru suna zargin cewa akwai wasu tsofaffin ma'adanan makamashin uranium a ƙarƙashin ƙasar garin waɗanda ke fitar da iska mai sa baccin idan yanayin iskar ya canza, amma har yanzu ba a gama warware wannan matsalar ba sakamakon ba a gano bakin zaren ba. To a nan sai dai in ce na gwaram, tunda kai malami ne sai ka je ka musu riƙiya, da alama dai sun haɗu da aljanin nan dannau mai sa bacci.
To a nan kuma wani maciji ne ya shiga wandon wani bature ɗan asalin ƙasar Jamus wanda ya je yawon buɗe ido ƙasar Masar. Wannan ɗan Jamus ɗin da ya tuni da ya riga mu gidan gaskiya bayan da wannan maciji ya shiga cikin wandon nasa. A ƙarshe kuma har ya cije shi yayin kallon masu wasa da maciji a ƙasar. Rahotanni sun ce lamarin ya faru ne a wani otal da ke birnin Hurghada, inda mutumin ke hutu tare da iyalansa. To ai dama masu iya magana sun ce idan ajali ya kira ko babu ciwo sai an je. Yanzu sai ci gaban labarin garin nan na sirrin ɓoye tare da gogon naku Jiya Suleiman ta cikin fannin nan na halin mutum sabulun wankansa. To a gaida GI. Da labarin garin sirrin boyen ne kuma wannan shiri ne da gobe ya kawo ƙarshe. A madadin dukkanin 'yan uwa abokan aiki da suka taimaka wajen kawo muku wannan shiri. Duka muna ƙarƙashin jagoran wannan shiri Alhaji Ali Aminu Falaki. Sunana Aliyu Adamu Gwaram da na shirya shirin na gabatar, mu kasance lafiya daga nan gidan Radio Freedom, muryar jama'a.